Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren matashin mutum Allah nan sarkin barkwanci wanda ake kiransa da suna Cizo Germany ya fito ya yi wa ya mayarwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi zazzafan raddi da tare da yi masa wankin babban bargo akan yacca Dr. Idris ya fito ya haramta wa al'umma, yake haramta wa al'umma yin mining na crypto da ake yi, mining na irin su Notcoin, Bitcoin da irin su TapSwap ɗin nan da yanzu ake yi a da wayar Android ta yanar gizo-gizo, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya haramta wannan abin, ya nuna cewa haramun ne kada a yi, inda Cizo Germany ya fito ya mai wankin babban bargo saboda Cizo Germany ya ce Dr. Idris ya haramta wannan abun ba ya aya ba hadisi. Amma ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin yacca Cizo ya maiwa da Dr. Idris da zafin raddin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wallahi wannan mutumin ɗan sarrai ne, ɗan neman suna ne, ɗan duk abin da za a zage shi ko za a mai magana shi yake yi. So ka je ka ci gaba da yi.
Akwai yaran ma suke saci kuɗin ubansu a shaguna. Akwai suke ɗaukan ajiyan ubansu ma su yi babban waya don su yi mining. Ga an fa ci mu da yaƙi, ko ana so a ci mu da yaƙi? Ana so a ci mu da yaƙi. Allah, ana so a ci mu da yaƙi. Kuma shin samun kuɗi ta wannan, dan Allah kuna gaba da kashe mutum zuciya ba? Ya hana ka wata sana'a? Ba zai kashe zuciya ba? Wanda ake so mutum musulmi a ce yana da future na gaba, ya zama wani abu. Kuna ga mai mining ɗin zai zama wani abu zuwa gaba? Wanda ya mai da hankalinsa zai zama wani abu? Zai zama wani abu. Akwai wanda bai yana mining ne, aka ce babansa yana kiransa, ya ce sai ya je wani point tukuna ya je.
Mining kuma ba za mu daina ba. Yanzu tsakaninka da Allah, duk wannan maganganun da ke ya ba kawo mana hadisi ko aya ba. Gaba ɗaya maganganun ka ba hadisi ba aya a ciki. Sata ko da kake maganar sata, ai tun zamanin annabawa ake sata. Tun zamanin annabawa ake yin sata. Ba wai sai da mining ya zo ba ne ake yin sata. Kai a yanzu inda za a tarke ka a ce ma ka nuna yaro guda ɗaya da ya saci waya ya je yake mining, ba za ka iya nuna shi ba. Maganar ganin ka gaba ɗaya kama kama ne. Kai da ma wallahi da ma ka koma, da ma ka koma, da ma ka
To alhamdulillah ‘yan uwa, Cizo Germany kenan, wannan shahararren ɗan barkwancin, a yayin da ya fito yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi wankin babban bargo akan yadda Dr. Idris ya fito ya ba da fatawa ta haramta yin mining na crypto na su Notcoin ɗin nan da ake yi a yanzu, na caccakawa da ake yi a wayar Android ta yanar gizo-gizo. An ji yacce Cizo Germany ya bayyana a duniya da cewa shi Dr. Idris dama duk inda duk abin da zai jawo rikici da jawo rigima ita ya fi karkata a kai, abin da yake yi kenan. Kawai ya zo yana haramtawa mutane yin mining ba aya ba hadisi, babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da ya kawo, inda Cizo ya ƙara da cewa hatta maganar sata da ya ce wai wanda ya wa'anda suke yin mining za su na yi, ai tun a zamanin annaba tun tala-tala ana sata, sai yanzu zai zo ya kafa hujja da sata, da sauran maganganu da aka ji Cizo ya faɗa na nuna cewa lallai maganar Dr. Idris ba za a karɓe ta ba, saboda yana ganin Dr. Idris ya yi magana ne da molanka, babu aya babu hadisi, kamar yacce su masu Dr. Idris ɗin suke cewa duk abin da mutum zai kawo sai an kawo musu aya ko hadisi za su karɓa. To yanzu kuma gashi shi ma ya kawo ba aya ba hadisi kamar yadda Cizo ya nuna. To Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV dan ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ware da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.